Duk mutumin da ka iya ba ɗan siyasa miliyan 100 ko miliyan 200 ko miliyan 500 ga ɗan takarar gwamna, bai da wani uzuri da dalilin da bai iya sayan mota uku na gero ko shinkafa ya raba ma al'ummar ƙauyensu ba. Duk mutumin da ke iya sa rawani ne ko babban riga ce ko dama ce da aka gare shi ya ta inda wani babba ya dan ma wani buƙata ta shari'a ta kotu ko ya bi dan ma wani buƙata ta zaɓe ko wata kujera, bai da dalilin da zai sa bai iya haɗa kai da sauran uwa ne a taya isko shugaban ƙasa ko gwamnan jiha akan matsalar yunwa da al'umma take ciki. Don haka suna iya zuwa su daɗi bukatoci.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Barka da arzikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na Inuwar Al'umma. Kamar har kullum, Zainab Muhammad Daniya ce ke kasancewa da ku a wannan shiri. Inuwar Al'umma shiri ne da ke duba abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma baki ɗaya ta kowane fanni.
Muna tare da bakuncin jakadan zaman lafiya na ƙasa da ƙasa, Sidi Ammar Sidi Attahiru, ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati ko malamin addinin Musulunci. Ga yadda tattaunawar mu da Sidi Ammar ɗin ta kasance.
Watan abin da ake magana akan matasa shine kalma ce ɗaya amma kuma mai ma'anoni daban-daban. Idan muka duba muka gani, matasa na yanzu suna da matasa waɗanda suka kawo a shekara 20 da suka wuce. Matasa daga bayan shekara 20 zuwa shekara 50 da suka wuce suna da bambanci da matasa na wannan ƙarni. Inda tafiya take a nan, Malam Bashir, shine kalmar matasa kalma ce mai daraja, kalma ce mai ƙima, kalma ce mai ban tsoro, kuma kalma ce wadda ake tunanin cewa wannan sunan na matasa suna ne rufaffe wanda shi matashi komi yana iya zama. So sai ya zamanto a inda aka fito a baya, yanayin tsarin ilimin da ake ba matasa, ana ba da ilimi da tarbiyya. Za ka ga matashi ya taso yana ɗalibtaka ko yana koyon sana'a ko yana barantaka, amma za ka tarar da shi yana da tarbiyya, yana da tsafta, kuma yana tsayawa inda an ka aje shi. In makaranta ce, inda ta yi musu hurumin su tsaya za su tsaya. In sana'a ce, ubangidanka inda ya tsaye da kai za ka tsaya. In karatu ne, malaminka inda ya ce ku je da inda bai ce ku je ba za ku tsaya. So yanzu matasa na yanzu sai ya zamanto mun samu jarabawa, saboda matasanmu yanzu sun taso ba a ɗauki darajar ta sana'a da kima ba. Ilimin da aka taso, wasu uwaye ba su mai da hankali akan su yi tsaye su ga sun ba da gudunmuwa matasantaka ɗiyansu ta kasance mai kyau wadda tsuha za su girbi abin da suka shuka a baya. Sai ya zamanto matasanmu yanzu, ga matasan ana ta samu suna ta girma suna tashi, amma kuma sai ya zama irin rayuwar wa'anda suka gabace su gare su shine ba suka gabace su a masantaka ba, a'a, suka gabace su a rayuwa. Zaka ga ɗan shekara 10, shekara 20 har zuwa 30, zaka ga motar ɗan shekara 80 ko da ɓara gurbi ne ita ke burge shi, ko da ɗan siyasar da ya handama da dukiyar al'umma ce ita ke burge shi. Zaka ga gida na miliyan 200, miliyan 300 shi ke burge matashi wanda ke ɗalibtaka ko matashi wanda ke barantaka ko matashi wanda ke koyon sana'a. Don haka gurace-guracen da ke ga matasanmu na yanzu shi ke haifan musu da mutuwar zuciya, shi ke haifan musu da gurɓatar lokaci, wanda da sun fahimci matasantakarsu su mai da hankali kan daidai abin da suke bisa gare shi na matasantaka, su kau da kai daga abubuwan da ke sama gare su, to da za su yi matasantaka mai kyau, kuma za su cimma wannan abu da ke ba su shawa ga wasu a daidai lokacin da ya kamata su same shi cikin kwanciyar hankali, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da mummunan hanya ba.
Sidi Ammar, kusan baka ganin matasan ƙila yanzu ne ya kamata a ce sun yi koyi da manyan da suke gani, kuma da cewar su yi koyi da tarihin sauran matasan da suka gabata, kamar irin su Sir Ahmadu Bello ɓangaren siyasa, haka ma ɓangaren malamai ga su marigayi Sheikh Sidi Attahiru, su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dai sauransu? Baka ganin yanzu ne ya kamata a ce sun yi kwaikwayo da irin waɗannan halayen su, ganin cewa su ma suna matasan ne suka samu dama har ta jagorancin ƙasashe?
Eh, wato abin da ke bambanci da irin nasu matasantaka da wannan, kamar yadda na yi maka shimfiɗa, matasantaka ce wadda ta taso da nizami da tsari da kuma biyayya.
Yanzu matashinmu zaka ga zai iya ganin baban abokin shi ya ɗauko kaya niki niki, babu dalilin ya riƙe mai, sai dai in ya kawo ga hanya ce, "Baban su wane, ina yini?" Ba ma baban shi ba. Zai ga wani magabaci ko wani malami a unguwarsu ko wani wanda ya kamata ya mutunta, sai yana ganin tunda ba mahaifin shi ba ne, to babu dalili ya bashi wannan haƙƙi. So babban matsala a nan shine wanda ke faruwa da matasanmu shine da matasanmu sun yi dibi tarihin waɗanda suka gabata lokacin da suke matasa suna amfani da shi, to da ina gaya maka matasan wanga zamani za su samu ci gaba fiye da waɗancan matasan su Sardauna da su Ahmadu Bello. Ka san ko meye dalili? Abin da ke bambanci shine a lokacin su Sir Ahmadu Bello da Sardauna, Allah ya gafarta musu, da su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, su shi mahaifina Sheikh Sida Tara Ibrahim, a wannan lokaci da suke matasantaka babu kimiyoyi na zamani na abin da an nesa ya dawo kusa ka amfana da shi. Don haka matasanmu na yanzu da sun riƙa tarbiyya irin tasu da kawaici da dangana, suka hada da zamanin da Allah ya kawo na ci gaba na kimiyya da samun hanyoyin arziki cikin sauƙi na zamani ta ɓangarori daban-daban. Saboda a yanzu ba wani ɓangare guda wanda za ka riƙawa wanda zamani bai fito da hanyar da za ka samu arziki ne cikin sauƙi ba. Dole sai ka tashi daga nan ka tafi kudu ka yi fatauci Legas ko wata garuruwa da an nesa gare mu, sannan ka samu wani abin da zaka ci ka dawo. Yanzu a nan cikin Sokoto za ka yi waya ka kulla kasuwancin da daga nan zuwa Legas za ka amfana da ribar da ba sai ka je ba. Don haka ana samun ci gaban zamani a yanzu, amma gurɓatan matasanmu tana gurɓata saboda dogon buri da rashin wadatuwa da tsayawa mataki-mataki har a cimma inda ake son a cimma. Don haka idan suna son su yi rayuwa ta tsufa mai kyau irin yadda suka ga magabata sun ƙare, to su bincika a magabatan nan sun kai samartaka. Wannan samartakan nan tasu tana da alaƙa da haƙuri da dangana da inda Allah ya aje su, da tsayawa dogaro da abin da gare su, kuma da kau da kai daga abin wani. Wa'annan abubuwa su za su sa matashi ya zama zarumi, ya zama maɗaukaki, ya zama gwanin ban sha'awa. Amma idan matashi ya ƙare a garkar gidan wani, idan matashi ya ƙare a zama cimakwance, idan matashi ya ƙare akan bai zuwa makaranta, idan matashi ya ƙare rayuwa ce akan yana ganin yana kwance gida kawai abu zai isko shi, to daga ƙarshe ba abin da matasan taka shi da kurce shi za ta sama mishi banda tozarci da walakanci. Don haka dole ne matasa 'yan uwanmu mu yi makan mu karatun ta natsu, kuma mu tsaya mu diba halin da muke ciki, kuma mu diba inda muka tasamma, musamman ƙasanmu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, halin da muke ciki.
To sai dai Ammar Sidi Attahiru, kusan baka ganin kila akwai hanyoyin da ya kamata a ce an bi su matasan an biya musu buƙatu, ko kuma a ce an rage musu daga cikin abin da a su domin a ƙara samun zaman lafiya da kuma haɓaka rayuwar matasan?
Wato Malam Bashir, idan muka duba muka gani akwai ɓangarori guda biyu, akwai ɓangaren matasa, akwai ɓangaren gwamnati wanda ta ƙara ƙarfafa su. Amma idan muka duba muka gani, magana ta gaskiya, mu wa kanmu faɗa, ni kaina matashi ne, ka sani, kuma ina da ƙananan shekaru. Amma kada ka manta gwamnatin da ta wuce ta Muhammadu Buhari, duk wanda matsaloli ake ciki, ba gwamnatin da aka ba matasa kuɗaɗe domin su yi sana'a kamar gwamnatin Muhammadu Buhari da ta taɓa wucewa. Amma za a ba wani tallafi na naira miliyan 1 ya je ya sayi wayar 800,000, wani za a ba shi 500,000 ya sayi wayar 450,000, wani za a ba shi su ya je ya sutura gaba ɗaya. Abin da ya kamata a nan shine ka sani me kake buƙata domin ka inganta rayuwarka. Shi jin daɗi da buri da wasu abubuwa ba ka taɓa iya wadatar da zuciya ka kai ta maƙura. Don Allah subhanahu wata'ala ya yi ta a wannan buɗe, duk da ta samu abin ta kaso wannan abu take sake hankoro. Don haka sai ya zamanto cewa an ba da tallafin, amma saboda rashin sanin ciwon kai da rashin kishi.
Malam Sidi Ammar Sidi Attahiru, ta ya za a iya shawo kan matsalolin?
To yadda za a shawo kan wannan matsaloli, na farko sai mun wa kanmu karatun ta natsu. Abin da ake ce ma karatun ta natsu shine ka tsaya ka duba ka gani ya makomar matashin da ya tsaya ya nemi na kanshi, ya tsaya ya wadatu da inda Allah ya aje shi, ya tsaya ya nemi ilimi, kuma ya kama kanshi gwargwadon hali daga wasu miyagun ɗabi'u na rayuwa. Sai ka duba ka gani a'a makomar shi ta ƙara. Ka dubi ɓangare a'a makomar wanda ya taso da rashin dangana, da rashin tsayawa inda Allah ya aje shi, da rashin tsayawa je neman ilimi, da kuma rashin kishin kai ne, a'a makoma ta ta ƙarasa. Duk matashin da ya zauna yana auna wannan, ina ganin zai taimake shi akan ya tsaya lokacin da ya rage mai ya yi gyara a kai ne.
Ba wata mahaluki ko wani mahaluki wanda adda lokaci da sarari na gyara kamar matashi gwargwado. An san rayuwa na hannun Allah, har na ciki ma yana iya mutuwa ko bai zo duniya ba. Amma dai matashi ana ɗan muhammai al'adatan na Ubangiji yana da tsawon rai, wanda ake ganin cewa yana da lokaci na shi gyara, yana da lokaci kuma iya duba abin da ya kamata yi. Haka yana da kyau gare mu matasa mu duba, mu tsaya gwargwado kurji, gwargwadon ruwan shi, ƙarfin sana'arka ka wadatu da ita, ka gode ma Allah, kuma ka nemi Allah ya sa maka albarka a cikinta. Ka wadatu, ka tsaya ka nemi ilimi in wannan ɓangare ne Allah ya kaddari rayuwarka ta kasance. In almajiranci ne kuma ka yi ƙoƙari ka zama mai biyayya. Ta wannan hanya ce Allah Subhanahu wataala zai iya taimakon ka. Dambuwa, wato matasanmu ne kamar yadda na yi maka bayani, saɓanin matasan da aka samu tarihi yadda suka yi samartaka irin su Ahmadu Bello Sardauna, su Tafawa Balewa, su duk sauran waɗanda suka samu wannan tarihi da wannan shaidu, har ma waɗanda za ka isko da ƙananan shekaru suna jagoranta al'umma, amma idan ka diba samartakar su za ka bambanci gare ta da samari na yanzu.
Kamar menene bambanci ƙila tsakanin samartakar wannan lokaci da yanzu, ganin cewar kimiyya da sauran ci gaba yanzu suke ba can baya ba?
Eh, ai shine na gaya maka cewa da matashi na yanzu ya riƙe mutunci ne na matasantaka, in sana'a ce ya tsaya gare ta ya dogara, in aiki ne ya tsaya ya tsare, in karatu ne ya dage, tare da hankuri da wadatuwa da inda Allah ya aje shi, kada awa rayuwa gaugawa. Wayannan fa da suka ɗaukaka suka bar sunaye, suka bar legacy, wato tarihi, har ya kai fagen wasun su ana buga kuɗin Najeriya da hotunan su. Ina gaya maka ba sun taso ba ne da shaye-shaye, ba sun taso ba ne da ƙwacen waya, ba sun taso ba ne cimakwance, ba sun taso ba ne da rashin tarbiyya ga magabata. Duka in ka duba tarihin su zaka isko suna da qualities da wasu ɗabi'u waɗanda lokacin da suka samartaka suka yi su, kuma shi ya abin da ya sa suka girbi wannan sakamako, wanda har yau daga cikin su akwai wanda ya shekara 50 da mutuwa, akwai wani 60, akwai wani 40, amma har yanzu idan ana haɗin tarihin su zaka kama suna rayu, saboda sun yi amfani da damar da gare su ta matasantaka sun yi rayuwa mai kyau. Don haka duk matashin da ke son a ayyana shi bayan shekarun matasantaka sun wuce a matsayin wani gwarzo ko wani mai kirki, ko kuma ya ribaci tsuha ne da abin da ya gina, to ya yi ƙoƙari ya kasance mutum mai gaskiya, mutum mai haƙuri, mutum mai dangana da inda Allah ya aje shi, kuma mai dogaro da kai ne. An san cewa ba wanda Allah Subhanahu wataala ke turo ma abu daga sama sai da sanadi. Abin da ake nufi da dogaro da kai shine ko baka da jari wani ya ɗauke ka ya saka a dukiya, riƙe amana. Amanan nan ita a dogara da kanka, ita Allah zai sa ya amfane ka har ya kai lokacin da zai iya yanta ka ka samu gashin kanka. Abin da ake ce ma amana shine ko da karatu kake ka tsaya kai shi da gaske, insha Allah za ka samu sakamako mai kyau kuma za ka samu wurin aiki mai kyau.
Kai kanka matashi ne wanda yake matashi ma'aikacin gwamnati, kuma ga ka ɗan siyasa, malami na addinin musulunci. To shin a halin yanzu ina ka fi mai da hankali ko kuma ina ka fi ƙarfi?
Watan ni ba malami ba ne, almajiri Dambuwa, sannan kuma ɗan siyasa. Eh, za ka iya cewa ɗan siyasa, saboda abin da ke faruwa ina tare da siyasa, ina da uwaye cikin siyasa, ina da jigogin siyasa wanda suka riƙa hannuna suka tayar da ni kuma suka aza ni ga shawarwari, kuma muna shiga cikin siyasa mu ba da gudunmuwa. Da lokacin da muka yi nasara da lokacin da muka gamu da ƙalubale, haka ake gurgurawa har aka kawo wanga ƙarni. Kuma gaskiya ne ma'aikacin gwamnati nake. Wannan yana ɗaya daga cikin misalin da ya kamata a ce matasan mu yan uwanmu sun duba. Har yau da nake gaya maka, na gode ma Allah, ba alfahari ba, amma ko goro ba ni ci. Duk wanda ya san ni bai taɓa gani na duk da karin sigari ga hannuna ba, balle ya ce ya san wani wuri inda nake zuwa in je in kai kuɗi inda bai dace ba. Wannan ba dubara ta bace, yi ne na Ubangiji, kuma ina godiya gare shi. Amma dai abin da ya kamata matasan mu sani shine ni gaskiya na taso tun farko gidanmu mahaifinmu almajiri ne, malamin addini. Mun taso kamar gidan sojoji. Da girman mu ba mu wuce a yi muna faɗa ba, ba mu wuce a yi muna tsawa ba, ba mu wuce mu yi kuskure a zaunar da mu ba. Haka mahaifinmu ya rayu da mu har Allah ya karɓe shi. Kuma mun ci ribar wannan tarbiyya da ya muna da wannan faɗan da ya muna lokacin da muke cikin ƙarancin kurciya, da kuma nuna cewa yadda naka gaba ka ɗauka. Yau gashi muna cin moriyar wa'annan abubuwa da ƙananan shekarunmu. Mun kai wasu matakai a aikin gwamnati, mun kai wasu matakai a siyasa, Kuma a riga ta addini ta mutunci kuma muna hulɗayya matakaiya daban-daban. So babban abin da ke nan shine lallai ba wani ɓangare guda wanda na ware na ce gashi nan, in ma akwai shi to na fi ƙarfi ɓangare na addini, saboda an ce kowane tsuntsu yana kukan gidansu. Ni tun tashi na mahaifina almajiri ne, mahaifin shi almajiri ne, kakan shi almajiri ne. Mu gidanmu bayan da'awa addini da karantar da addini ba abin da gidanmu ya shahara da shi. Duk inda kake a faɗin jihar Sokoto ka tare mai mashin kace gidan Uban Doman Sokoto zai kai ka. Duk inda ka tare mai mashin a jihar Sokoto ko ba kona matsawa yayi awa 24 yana sana'a, kace mai gidan Sheikh Sidi Attahir Ibrahim zai kai ka gidanmu da masallacin Juma'a da makarantar Islamiyya da sauran abubuwa da aka assasa na addini. Don haka ban da wata ƙawa wadda ta wuce addini. Duk wani abu wanda ya biyo baya ko siyasa ko aikin gwamnati ko kasuwanci da nake yi, abin da ɗan makaranta ke cewa borrowing course shi na nake yi, amma dai ainihi to mu makaranta ita ce ƙawanmu, kuma ita ce muka fi dogara da ita, kuma ita ce muke bisa gare ta.
Wace hanya sauran matasa ya kamata a ce sun bi wajen ganin gyaran rayuwarsu? Su kuma ɓangaren waɗanda hukumomin kula da tarbiyya ya shafa, ta yaya ya kamata su shawo kan waɗannan matsalolin?
To, duk dai wanda ke da matsala gwargwado ya san yana da matsala. Sannan kuma idan matasanmu suka dage da tsayawa inda Allah ya aje su da amana da ibada, Allah zai taimake ka. So da yawa sai ka ji an ce sallah tana hana fasadi kaza, ibada kaza na hana kaza. To amma kuma sai kaga wasu na ta yi kuma ga su wasu bari ba. Wani ba jam'in da ke wuce shi a masallaci, amma dukkan abubuwan da Allah subhanahu wataala bai so zaka ga yana aikatawa. To kaga ba magana sallar da yake yi Allah ce bai so ba, a'a bai yi ta yadda Allah ya ce ba. Don me ya ayyanta ka kame kanka daga zaluntar wani ko shiga haƙƙin wani ko abin da bai dace ba. A idan matasan mu na son su ga haske ga rayuwarsu har yau har gobe har magajin gobe, kalma guda ce nake amfani da ita, shine su dogara ga inda Allah ya aje su kuma su nemi na kansu. Matsawar ba wa'in ga abu biyu aka ɗauka ba, ba lokacin da matashi zai cimma abin da yake so. Idan suka assasa rayuwarsu akan dogaro da kai da kuma tsayawa daidai mauƙifin abin da a ƙarfin ka yi rayuwa irin hakan, wallahi kana zaune gida kowane irin mataki za a yi shaidunka a ɗauko ka a yi tafiya tare da kai. Na ga matasa da dama waɗanda suka wadatu da inda Allah ya kai su, suka tsaya suka yi rayuwa mai kyau, suna gida aka ɗauko su bisa shaidun da aka yi musu aka kai su ga wasu madahun iko, ko aka ba su amanar wani kasuwanci, ko aka jagoranta su ga wata lalura, ba don komi ba saboda wannan samartaka da suka yi kyakkyawa ta gaskiya da amana. So ita ce nake kira ga matasanmu su dage su riƙe ta, za su ci ribar ta. Wasu da dama sun yi haka sun ci riba kuma yana nan a fili. Waɗanda ba su riƙa ba, ba su yi rayuwa mai kyau ba, ba su ɗauki samartakar su hanya ce wadda za su gina rayuwarsu a abada ba, kuma an ga yadda makomar rayuwarsu ta ƙare.
To sai dai amma sai dai Attahiru, ana fama da matsalar tsadar rayuwa. Gabanin mu shiga cikin maudu'in gadan-gadan, shin menene ko kuma mu ce ta ya kake kallon wannan tsadar rayuwar halin yanzu da ake ciki?
To wannan tsadar rayuwa da muke bisa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ɓangarori guda biyu zuwa guda uku duka muna shan bugu. Akwai ɓangare na gwamnati, akwai ɓangare mu wa mu 'yan kasuwa da ake tu'ammala, sannan kuma akwai ɓangare na laifin da aka wa Ubangiji. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana da hanyoyi da dama waɗanda bayan shi idan suka yi mishi abin da ba daidai ba yakan jarabce su da waɗannan abubuwa saboda an saki abin da ya ce a yi. Idan muka duba muka gani da wuraren fasadi, zubar da jinai, zalunci, rashin amana ga juna, maƙwabci da maƙwabci ana iya zaluntar juna, ɗan uwa da ɗan uwa ana iya ƙiyayya da juna, abubuwa da dama waɗanda Allah bai so muna aiwatar suwa mu dukanmu. So irin waɗannan abubuwa Allah na cire arziki ne ga al'ummar da ya kasance sun mai da rayuwarsu irin wannan. Duk al'ummar da ake zubar da jini ne, ana yanke zumunci, amana ta karamta, gaskiya ta karamta, dogara ga Allah ya karamta, ibada da ikhlasi ta karamta, to Allah na cire arziki ne a cikin waɗannan al'umma komi girman su. Kuma shi an musibar da muke bisa, saboda mun san abubuwan da ke faruwa ne ga junanmu kuma da abin da muke bisa. A sannan na biyu ɗinsu akwai jarabawa ta shugabanni da Allah subhanahu wataala ya kawo muna, waɗanda su kuma akwai sanadi na hannuwanmu. Mun kasa kange kwaɗanmu, mun kasa kange abin da za a bamu, mu zaɓi cancanta, mun zaɓi abin da muke ganin cewa shi ne zai iya biya muna buƙata, idanunmu sun rufe a lokacin wannan zaɓen. So a mataki na shugabanni za ka ga mun samu ƙalubale da jarabawa wadda muna da hannu ciki wajen ƙoƙarin wa ya bamu ko wa ya kawo wani ɗan takara, ko kuma wane ne ubangidan wani, ko kuma me wani ya mallaka.
Da shi ne ake bi ana hawan madahun iko, wanda kuma abu ne mai hatsari, saboda duk wanda ka zaɓa ka ba ƙuri'a ya kasance yana da rayuwarka da lahiyarka da iliminka da tarbiyyarka da ta ɗiyanka gaba ɗaya ka ɗauko ka miƙa mai. So amma kuma babban jarabawar mu shine lokacin da za a yi wannan zaɓe idanunmu sun rufe, me za a bamu, me za mu samu a wannan gaba na awoyi shi muke kallo, ba menene zai zo gaba ba, ba menene zai amfane mu ba. Don haka tun farko wurin zaɓen shugabanni muna da rauni, ba mu tsaya mu tantance waɗanda ya kamata mu zaɓa bisa tsakani da Allah. Idanunmu sun rufe, son rai ya shigo, buƙatar wasu ta shigo, da kuma kwaɗayin abin duniya. Shi yasa yanzu wannan shugabannin suka yi ko oho matsalar rayuwar da muke ciki muna ta kira ba su ji. Malamai da ya kamata su yi wa'azi sun karɓi kuɗaɗen 'yan siyasa, don haka sun yi wa'azi ba su ganin girman su, saboda za ka ji an ce ai nan mun ka bashi kaza, nan mun kai mai hanyar kaza. Ya zubar da kima ne, ya kasa tsayawa inda Allah ya aje shi, a isko shi gida a mutunta shi, shi ke sa shugaba ya ji tsoron ka. An waye gari mallami shi ka tashi da kai ne ya isko mai mulki, ya zo yau bai bashi appointment ba, gobe ya zo bai bashi ba, jibi ya zo bai bashi ba. Wannan kimar da darajar da tsoron da ake musu ya zube saboda rashin dangana. Wannan matsalolin akwai su a ɓangaren shugabanni, sannan kuma akwai su a ɓangaren mu karan kanmu da sauran 'yan kasuwa, cewa mun samu rayuwar mu cewa idan muka matsar da junan mu wurin sayan abinci a ɓoye ko wani abu wanda zai cutar suwa, so zai sa kai sauran arziki da wuri. So irin wayannan abubuwa su ma suna da matsala, kuma Allah baya da buƙatar wannan, kuma wannan yana ruguza al'umma.
So Malam Sidi Ammar Sidi Attahiru, kusan matsalolin da zaka ga yankin arewacin Najeriya suka fi shafuwa. A ganin ka ta ya waɗannan matsalolin za su kau kuma gabanin ma a kai?
Lallai arewacin Najeriya mu ne muka fi cutuwa, kuma mu ne ke cikin wannan musiba sosai. Idan ka duba ka gani, kamar yadda na gaya maka tun shimfiɗar farko, waɗanda ke da haƙƙi su kawo ɗauki akan wannan tafiya ta gyara, dukansu wasu sun sha tahi ciki, wasu ɓara gurbi ne, wasu ma sa'a ɗaya suke biɗa da sunan wanga yanayi da ake ciki a yi amfani da sunan kawo ɗauki su wawure nasu su yi gaba. Al'umma ce ta gurɓace, sai an koma ma Allah, sai an sake zubi akan abin da ya shafi shugabanci na ƙwarai da kuma ƙoƙari wajen ɗauko wanda aka tabbatar so cewa yana kishin al'umma da gaske, ba baba rodo ba, ba ya taka tsanin su ya biya buƙata ya dawo daga baya ya faɗa musu kura ba. So idan muka duba muka gani, arewacin Najeriya da jihohinmu na arewa mu muka fi cutuwa, saboda ba mu da wuraren noma, inda yau duk kake iya noma buhu 10 akwai yiwuwar in ka je a ɗauke ka a ce sai an ba da miliyan 10. Wannan sanannen abu ne, duk wani gari ko ƙauye wanda ke da tazara da babban birnin shi zaka tarar da kilomita 10 babu abinci, wani kilomita 5 babu abinci. Al'umma sun dawo 'yan gudun hijira da matsaloli daban-daban. Haka gwamnati ta sake shigowa, ita ke da haƙƙi da 'yan kasuwa, ita ke da haƙƙi da duk wasu waɗanda ke tu'ammali da abinci da manoman da kowa. Ta dawo ta sake duba hanyoyin da za a bi a samu haɗin kai tsakanin su, a taimaki al'umma a samu mafita. Saboda 'yan kasuwa gwamnati na da hurumin ta kira su, manoma gwamnati na da hurumin ta kira su. Amma ni abin da na fahimta shine abin da yasa gwamnati ba ta daraja idon su, saboda taimakon da ya kamata ta yi musu ba ta yi musu ba. Suna kallo ba a ba su abin da zai taimaki noman su ba, zai haɓaka su, zai ƙarfafa su, ba a ba su tsaro inda za su noma ba, sai bayan sun noma abinci kuma ake son a yi musu gadara ga wanda za su sai da shi. Dan adam da abin shi dole ya ga cewa sadda nake da buƙata ba kai min ba. Haka 'yan kasuwa suna ƙorafi an bar su kaza, an bar su kaza, an bar su kaza, wanda akwai buƙatar kowane ɓangarori a duba. Shi zai sa lokacin da kan neme su kai haɗin kai da su a gyara, za su zo su ji daɗi su shigo a gyara. Don haka gwamnati ta sani cewa abubuwan da ke taɓarɓarewa waɗanda adda matsaloli ɓangarori ɓangarori, to ita ce a ummul haba'is, kuma ita ce a jagora ga lalura. Da ta gyara mu'amalarta da ɓangarorin nan, da yanzu sai a haɗu a gudu tare kuma a tsira tare insha Allah.
Akwai kuma ƙungiyoyi na yanki, musamman ƙungiya wadda ta shafi dattawa na arewa da kuma dandalin tuntuɓa na arewa. Kusan za ka ga waɗannan ƙungiyoyin sun yi shiru, sun kama bakinsu, su yi gum abin da ya shafi matsaloli, sai dai ka ji sun ce ai wane ya cancanta a tsaisa takara, wane ya cancanta a tsaisa takara. Ta ya kake kallon waɗannan ƙungiyoyin idan har sun yi shiru sun kama bakinsu sai abin da suke gani maslaha su za su yi magana?
A waton ƙungiyoyin tun da farko a can inda aka fito baya, ƙungiyoyin arewa ƙungiyoyi ne waɗanda aka tsoro kowane ɓangare, da su shugabannin arewa da shugabannin kudu, saboda Najeriya ƙasa ce wadda ya kasance ƙarfinta da kwarjininta da darajarta yana cikin arewa. Yankin kudu za ka isko kudu maso yamma, kudu maso gabas, duk yaya dai ake kiransu, za ka isko duk a dunƙule su ba su yi daraja ta huska ta kima guda ta jiha guda ko jiha biyu a cikin arewacin Najeriya ba.
Wanda muka duba muka gani, babban abin da ya sa ke ganin wayannan shugabanni ko da ake cewa na arewa, kiran su bai tasiri, maganganun su ba su tasiri, kamar yadda na yi maka shimfiɗa a baya cewa an sha ta ciki, an karɓi kuɗaɗen 'yan siyasa, an zo ma 'yan siyasa da buƙatoci ba buƙatocin al'umma ba, an zo da neman kuɗaɗe nasu buƙatocinsu ba abin da ya shafi waɗanda ya cancanta su yi matsaye da garkuwa ba, an zubar da jini ne sun ja baki sun yi shiru saboda kada su yi magana a ga laifinsu ko hanyoyin da aka yi musu na samu cikin rigar da suka shiga ta arewa a daƙile ta. Shi yasa kowane su yayi gum, ana kashin bayan Allah, ana talauta mutane, ana ƙone dukiyoyi, kake ganin cewa ba su iya komi. Ai an yi ɓangarori da mutane da dama da suka yi ta maganganu a can baya, wanda a halin yanzu sai ka ɗauka kamar ba a taɓa yin su ba, sun zama haba'an mansura, kuma suna nan raye, kuma sun sani, kuma suna jina, kuma sun san lokacin da ake tunanin cewa ko wuta suna iya faɗawa kan ɗan arewa ko kan talakan Najeriya. Amma babban zato da zargi mai ƙarfi da ke yawo shine cewa an yi musu wasu madahun iko ko kuma an yi musu wasu hanyoyi wanda ake ganin cewa in dai suna da buƙata tasu ta kansu to ta kau. Don haka duk mai faɗuwa ya faɗa, mai faɗa halaka ya faɗa. Wannan kuma ba ƙaramin misali ba ne idan ka duba. Wato Dambuwa, idan muka duba muka gani, zaka ga duk zaɓen da za a yi, zaka ga manya-manyan sarakunoni da hakimai da dagatai da yimiyoyi da ina sun hito ana haɗa ai basarakewa ne jam'iyyar wane ya kai, basarakewa ne ɗan takarar wane ya kai. Sun yi amfani da rawunan su sun bi ɗan 'yan siyasa ko kuma wasu jigogin da suke da buƙata da su madahun iko. Na biyu ɗin su 'yan kasuwa ne, zaka ji an ce wane ɗan kasuwa ai ga tafiyan nan ya ba da mota 10, ya ba da mashin 100, ya ba da miliyan 100, ai an yi ansa a tanhin mai wurin shi ya ba da kaza. Duk zaka ji manya-manyan da ya kamata ga halin yanzu su to su yi ruwa su yi tsaki akan gudunmuwa a taimaki talaka kan raɗaɗin rayuwar da yake ciki, duk da ta abinci ta, sai ka gani cewa sun jaye wasu saboda sadda suka wayannan abubuwa ba don Allah suke yi ba. Duk mutumin da ka iya ba dan siyasa miliyan 100 ko miliyan 200 ko miliyan 500 ga ɗan takarar gwamna, bai da wani uzuri da dalilin da bai iya sayan mota uku na gero ko shinkafa ya raba ma al'ummar ƙauyen su ba. Duk mutumin da ke iya sa rawani ne ko babban riga ce ko dama ce da an gare shi ta inda wani babba ya dan ma wani buƙata ta shari'a ta kotu ko ya bi dan ma wani buƙata ta zaɓe ko wata kujera, bai da dalilin da zai sa bai iya haɗa kai da sauran uwa ne a taya isko shugaban ƙasa ko gwamnan jiha akan matsalar yunwa da al'umma take ciki. Don haka suna iya zuwa su daɗe bukatoci domin a yi ma wasu waɗanda gajiyan nan za ta dawo gare su. Kuma in an ci zaɓe don musibar da muke ciki babu ruwansu, saboda bata kai gare su ba, bata kai ga ɗiyansu ba, bata kai ga iyalansu ba. Amma dai komi lokaci gare shi, kuma za a kai lokacin da da rawani da kasuwanci da kujerar mulki da komi na kaka takama da shi an kare, za a koma inda Allah ya kan rayu, ya kan riƙe amanar da aka baka, kuma ya gudunmawar da ka bai lokacin da kana bisa madafun iko.
Ta ya za a magance su a halin yanzu idan har za a ɗauki mataki na gaugawa ko kuma mu ce ɗaukin gaugawa?
Ɗaukin gaugawa shine har yanzu gwamnatin Najeriya tana da kuɗi, gwamnatin jihohi na da kuɗi, ƙananan hukumomi na da kuɗi. Duk inda aka ce a tsaya tsakani da Allah a yi unhwani da abin da kuɗaɗen da ke shigo su, babu buƙata a ce an samu wanda bai ci abinci sau uku ba a Najeriya. Ta magana ta gaskiya. Babu wani gwamnan jiha wanda bai da wadatar da yake iya ciyar da 'yan jiha. Babu shugaban ƙaramar hukuma matsawa an ba shi cikakken iko ne da haƙƙi ne wanda bai iya wadatar da 'yan ƙananan hukumomi ne, kacokan bale ita gwamnatin tarayya. Don haka abin da ke faruwa shine suna ganin cewa riƙe hannayensu ko walwalar talakawa shi zai ba su dama su ci gaba da bautatar da mu lokacin da duk suka yi kuwa ja mana linzami. Za su ja wannan linzami su kai mu inda suka gani. Saboda mi? Saboda ba mu wadatu ba, ba mu ci muka ƙoshi ba, bale hankalin mu ya dawo gare mu. Mu warware zare da abawa, mu gano mika unhwanin mu, mi abbe unhwanin mu, wa zai taimaki mu, wa abbe taimako mu. Don haka yanzu muna cikin yanayin da komai an ka ba mu riƙawa za a yi. Yanzu ɗan arewacin Najeriya da aka gudu, an mai da ɗan ƙasa ɗan gudun hijira, an mai da mazauni ƙauye ya dawo cimakwanci. Mutumin ƙauyen Najeriya ya saba tsaro ɗaya ka so ka bashi, shi zai noma maka ne abincin shekara. Amma yau an waye gari manomi a ƙauye mai daraja ya dawo yana awo, wani ma ya dawo yana bara. Saboda mi? Saboda shugabannin duk abin da ya kamata su yi muna wanda a haƙƙi gare mu sun kasa yi muna. Wa'inda ya kamata su yi magana ba su yi magana. Duk ga wani mai mulki ko ɗan kasuwar da ya ba da kuɗi lokacin zaɓe, ko mai mulkin da ya faɗi tashi wajen buƙatar wani lokacin zaɓe, duk gane shi inda gwamnati yanzu buƙata ta ta kai shi.
In ka ga mallami wurin gwamnati, buƙata ta tagge shi a yi mai masallaci ko a bashi kwangila ko a taimaki wani ko a yi ma wani kaza, amma dai ba buƙatar da ta shahi al'umma ba. Kuma wagga jarabawa, matsawar ba mu gyara ba muka dawo bisa turba ta gaskiya, wallahi Malam Dambuwa, ba fata muka yi ba, haka za a ci gaba da rayuwa. Kullum muna cikin matsaci, muna cewa mun koma ma Allah bisa ƙarya.
To a ɓangaren su kansu al'umma, musamman talakawa, ƙila ko akwai rawar da shi talaka halin yanzu zai iya takawa duk da yana cikin matsin rayuwa?
Eh, akwai. Talaka abin da yake yi na farko shi addu'a, na biyu shi kyautata mu'amala ta da kowa. Shi Allah baya zalunci. Duk lokacin da ka kame kanka, ka tsaya inda Allah ya aje ka, ka dogara da kanka, babu kayan wani, babu haƙƙin wani, babu zalunci tare da kai, babu gunyan manuwa, wallahi Malam Dambo, ko cikin ɗaki kake sai Allah ya kai ma abinci. Shi Allah ya yi wannan alƙawari, duk ɗan adam ɗin da ya tsare gaskiya da amana da wakala gare shi da dogara inda ya aje shi, wallahi ko babu hannun kowa sai Allah ya kai ma shi, ko babu son ran wani sai Allah ya baka shi, ko ba a yi da kai sai Allah ya yi da kai, ko an ruhe ma ƙofa sai Allah ya buɗe ma ita. Babu misalin da ba a gani ba daga Ubangiji. Don haka mu shuka gaskiya, mu riƙe gaskiya, mu yi gaskiya, za mu girbi gaskiya. Shugabanni, ku kawo kanhunna, ku ɗauki matasa aiki, ku ba su haƙƙinsu, ku yi rayuwa ta gaskiya, a gyara ilimi, a gyara ɓangaren lafiya, a gyara komai nana. Duk abubuwan da muka ƙorafi a gyara don al'umma su samu, da cikakken tsaron da muka roƙo a ba da hankali gare shi. Wallahi babu wanda babu kuɗin da ana iya yin abin da za a yi. Cikakken tsaro akwai kuɗin sayan jirage, akwai kuɗaɗen sayan motocin yaƙi, akwai kuɗaɗen ɗaukar jami'an tsaro wadatacci, akwai kuɗaɗen sayan bindigogi da makamai. Duk abin da ka sani akwai wanda aka yi gwamnati ta magance wannan matsalar nan. Ba su tashi ba saboda har gobe ba su ƙoshi da kuɗin jinainan al'umma ba ne.
To daga ƙarshe, wane fata kake da shi a halin yanzu?
Fatanmu shine Allah ya taimake mu wurin gyarawa. Da ni da kai da su da sauran al'umma, kowa na da kuskure. Amma mu sani cewa ba za mu gyara kuskure ba sai mun daure mu zukatanmu. Sai ka yi haƙuri, ka dogara da inda Allah ya aje ka, ka yi haƙuri, ka dage da roƙon Allah, ka yi haƙuri, ka tashi tsaye ka nemi na kanka, ta hanyar ce Allah zai taimake mu. Shugabanni su ji tsoron Allah, da su da sarakuna da masu mulki da 'yan kasuwa da duk wanda adda hannu ga shuni na ya taimaki al'umma bai yi ba, ko yana da ƙarfi ko dubarar da zai iya kawo a haɗa kai a samu zaman lafiya a Najeriya. Musamman yanzu idan ka duba arewacin Najeriya muna cikin tashin hankali, musamman gabashin Sokoto muna cikin tashin hankali. Ba dare ba rana ana sheƙar da jinani, ana mai da yara marayu, ana mai da mata zawarin ne. Amma sai kaga manya sun yi biris don ba da matansu ba ko ɗiyansu ko ƴan uwansu ko sarakunansu. Amma yau duk ɗan wanda adda ɗan uwa gabashin Sokoto da bakin inda ka wuce Road Bulo har abin da ya dangane da Isa da Sabon Birni, duk wanda adda ɗan uwa ya bugo mai waya sai gaba ne ya faɗi. Haza ya kai an shiga ƙauyen su ko an ɗauki uwaye ne ko an samu garin su wuta. So ya za mu kasance irin wanga al'umma ce muke rayuwa a cikin su? Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace lokacin da ya dace ku yi shi, saboda lokaci gare ku, wa'adi mulki ne, muna raye kuna raye za a yi shi a ƙare. In shekara 4 ne, in shekara 8 na, in menene ma ba a sauka, ai za a mutu a koma ma Allah. Don haka kuma za a ba da tarihi da shaidu sadda ka samu dama mai kai yi amfani da wannan damar, sadda kake da iko wa ka taimaka, sadda kake da ƙarfi ina ka haɗa ƙarfinka aka yi gyara. Za a ba da tarihi da ranka kana raye lokaci bai yi da kai, ko a ba da tarihi bayan babu ranka, amma tabbas alƙawarin Allah zai zartu. Za a ba da tarihin ka, ka yi ƙoƙari ka yi kyakkyawan rayuwa, ka yi kyakkyawan mu'amala, ka yi kyakkyawan jagoranci, kuma a ba mai haƙƙi haƙƙi ne. Shi Allah ya alƙawarin kawo zaman lafiya. Duk ƙasar da ka ga dawwama da arziki ya walwala a cikinta da yalwata da sha'awa, adalci ake yi. Allah bai yi alƙawarin cewa don ƙasa ba a addinin musulunci ba zai taimake ta ba. A'a, duk inda ake adalci da gaskiya Allah ya alƙawari zai taimake su kuma zai kai arziki a wannan wuri. Hukuncin addini hukunci ne na lahira. Fatan mu shine Allah ya sa su ji abin da muke magana, mu kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya sa zukatan mu su ji gaskiya, su karɓi gaskiya, su aiwatar da gaskiya, su daure, su haƙura da ɓata, su jaye ma ɓata, su jaye ma rashin gaskiya.
Shirin Inuwar Al'umma kenan ya zo muku a tashar Amhar TV. Sunana Zainab Muhammad Daniya, har ko da yaushe nike cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok da Instagram, har ma da Twitter da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.
Tun mutumin da ka iya ba dan siyasa.